Allahu Akbar. Tabbas dai Janar Abdurrahman Tchiani ba ƙaramin ƙauna ya gani daga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba, musamman ma dai ɗaukacin al'ummar Zandar. Domin dai fa tabbas za mu iya cewa fa a wannan rangadin da Abdurrahman Tchiani yake yi, masu sauraro muna tambaya, anya kuwa akwai jiha ko kuma garin da Abdurrahman Tchiani ya je aka nuna masa ƙauna kamar yadda aka nuna masa a Zandar kuwa? Masu sauraro, kafin mu tsunduma gudanar rahoton nan, Allah muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin a ziyarorin da Abdurrahman Tchiani ya kai kaf, akwai garin da kuke tunanin ya je aka nuna masa ƙauna da girmamawa da sadaukarwa da aka tanadar masa abubuwa da dama kamar yadda aka tanadar masa a Zandar kuwa? Muna so ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Shin wani gari ne ko kuma wata jiha ce kuke ganin shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya je a nuna masa ƙauna, ƙaunar da ya fi burge ku? Yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon irin yadda aka tarbi shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, a daidai lokacin da ya shigo cikin jihar Zandar. Wato farko dai, farko farko ma ba ku san wani abu ba ne. Farko fa Prime Minister ƙasar, wato Prime Minister ƙasar Ali Lamine Zeine, shine mutumin da ya fara tarban Abdurrahman Tchiani a shigowarsa Zandar. Kun ga kenan iya nan ma an tashi, saboda Prime Minister ne da kansa ya zo ya tsaya a bakin iyaka ya tarbi Abdurrahman Tchiani. Duk dai muna ɗauke da bidiyoyi da kuma tarin hotunoni da muke ɗauke da su da irin tarban da aka yi wa Abdurrahman Tchiani a garin Zandar, da kuma irin yadda 'yan Zandar suka nuna sadaukarwa, suka tanadi lemuka, shayi, shinkafa, man gyaɗa, kai duk wani abubuwa da kuka sani. Sannan bugu da ƙari har da sa manyan shanu da kuma raguna manya-manya wanda kawai an tanadar ne wanda za a yanka wa Abdurrahman Tchiani shi da tawagarsa su ci su yi hani'an su yi masha Allah. Daga bisani Abdurrahman Tchiani ya ɗaura da bayani irin yadda wasu mata suke kuka, yara suna kuka, tsoffi suna kuka, suna kiran sunan Abdurrahman Tchiani. Kai, Allahu Akbar. Gaskiya za mu ce kaf Afirka babu shugaba da aka nuna masa soyayya irin yadda aka nuna Abdurrahman Tchiani. A baya mun yi tunanin Ibrahim Traore ne, ashe Abdurrahman Tchiani. Allahu Akbar. Sannan kuma wannan yana ƙara nuna al'umma cewa tabbas Abdurrahman Tchiani ya kunyata ƙasar Faransa. Faransa ta ji kunya, domin mutane da dama maganganu suke yi akan cewa ai Abdurrahman Tchiani bai isa ya iya barin fadar shugaban ƙasa ba. Sai kuma gashi kusan kaf jihar Nijar ma Abdurrahman Tchiani na neman kewayewa. Kuma abin farin cikin ma hatta ƙauyuka, ƙauyuka fa, hatta ƙauyuka ma in ya je tsayawa yake su gana da ya gana da al'ummarsa. Ina masu cewa Abdurrahman Tchiani ba zai iya zuwa ko ina ba? Ina masu cewa ba zai iya fita daga birnin Niamey ba? Ina masu cewa kaza kaza matsoraci ne? To ya Abdurrahman Tchiani ya nuna duniya shi fa jarumi ne. Sannan kun ji kunya waɗanda ba sa ƙaunar ci gaban Nijar, kun ji kunya masu jajayen kunnuwa, kun ji kunya masu biyo masu jajayen kunnuwa. Ku dai masu sauraro kawai ku ci gaba da bibiyan mu, sannan kuma ku gyara zama tsaf domin kallon wannan cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci, irin tarba da kuma shigo Abdurrahman Tchiani. Kamar nan ma yadda kuke gani yadda Prime Minister ne da kanshi, wato Prime Minister Ali Lamine Zeine, ya tarbi Abdurrahman Tchiani yayin da a daidai lokacin da ya shigo cikin ƙasar ta Zandar, wato jihar Zandar kenan. Ya sa masu sauraro muke so da Allah da ku sharing na wannan rahoto domin yan uwa da dubbannin al'umma, kai kama daga masoya har makiya ma duk su kalla. Sannan da Allah muna so da ku ci gaba da yi mana liking, kuna yin liking domin zai sa shi ya tafi viral, ya yi trending a kafafen sada zumunta, domin yan uwa su gani cewa ashe Abdurrahman Tchiani jarumi ne, ba matsoraci ba ne kamar yadda suke faɗa. Suna faɗa wai ai ba zai iya zuwa ko ina ba. To yau sai ka Abdurrahman Tchiani hatta ƙauyuka ma shiga yake. Ƙauyuka fa, ƙauyen ƙayo ma zuwa yake ya tsaya su gana da mutane, kuma ƙarshe ma a bashi abinci ya ci. Ƙarshe fa kenan a bashi abinci ma ya ci. Ku dai kawai masu sauraro ku biyo mu domin kallon cikakkun wa'annan bidiyoyi, kama daga wasu hotuna kuma duk da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Amma masu sauraro, kafin kai ka sako muku cikakkun wa'annan bidiyoyi, dan Allah za dai mu so da ku danna mana subscribe idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV. Za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Ya wuce, ya wuce, ya wuce. Ya wuce.
Ayya, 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 ayya! La ilaha illallah. Damagaram tsoron garan ba kumiya ba. La ilaha illallah. Damagaram tsoron ba kumiya ba. Allah kare. Allah kare. Allahu akbar. Allah kare ku dan kuro ku da kayya. Ayya! Allah kare. La ilaha illallah. Ayya!
Mun kai ku magariba ko? Barka. Ya, sannu sannu. Ah, mun kai ku magariba. Ça va, monsieur le gouverneur? Ya. Ka riga yau mu. Ça va, monsieur le préfet? Merci. Ya sarki. Barka dai. Mun sa ku jira. Hanya ce sai a hankali. Amma ita wagga tana da sauƙi. Jama'a duk lahiya ko? To, ma. Ah, Belbeji, ok. Barka. Barka. Jama'a duk lahiya ko? Ya. Ah, ok. Ya, ça va? Ah, ok. Ya, ça va? Ok. Ça va? Vous n'avez pas trop attendu? Non, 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 ça va? Ok. C'est bon? Oh, merci. Ya, merci. Ya, Kabiru. Mokhtar. Ya. Ya jama'a. Ya micro. An laɓe shi baya. Tana tare da
Zo baya, zo baya sani.
Ya, ya. Ana ga shirye-shiryen deuxième session ko?
Allez-y, avancez la presse.
Allah ya riƙa. Amin, amin.
Avancez, la presse.
Ya, amin. Amin.
Avancez.
Nijar ɗin duk cikin da ya yi kyau.
Avancez, avancez. La presse, avancez.
Oui, ça va,
Avancez.
Merci.
Bari har nemi firma.
Ah, kai ka riga yau. Ya, Gali, ça va? Ya.
Allez-y.
Ah, ok. Ça va? Ya, barka. Ya, sannu, sannu. Mun same ku lahiya. Jama'a duk lahiya ko? To ma, sannu, sannu, sannu. A hanya da godiya. Alhamdulillah. Sannu, sannu. Ouais, ça va, ça va? Ouais, ouais, c'est, ok, c'est bon.
Allez.
Ah, Zinder, ça va? Ça va, Zinder? Oui. Ah, Zinder, ça va. Nasiru Akani wala?
Lieutenant-colonel.
Ah, go bana.
Lieutenant-colonel Bourema Seydou, commandant la région garde nationale Zinder. À votre excellence.
Ça va? La région, ça va? Ok, ça va à la douane?
Allez-y, allez-y.
L'environnement. Pas de feu de brousse. Maintenant, les sapeurs. Ah, vous êtes côte à côte.
Y a pas de selfie.
Wayyo Allah, wayyo kai jama'a, Allahu akbar. Wai dan Allah, ina masu ce Abdurrahman Tchiani ba zai iya ba? Ina masu ce shugaban ƙasar Nijar ba zai iya ba? To yanzu kan ku samu ya ashariya. Abdurrahman Tchiani bai koya mana ashariya ba. Ya koya ga inda gandazan al'umma. Kai, gaskiya Zandar sai dai mu ce san barka. Yan Zandar mun ga ƙauna, mun ga ƙauna, mun ga ƙauna, sai dai mu ce kai Allah saka da alkhairi. Gaskiya yan Zandar kun nuna ƙauna. Masu sauraron mu da kuma masu kallon wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV a daidai wannan lokacin, dan Allah muna so mu ga kun nuna mana ruwar ƙauna, ku nuna mana ruwan ƙauna a sashin mu na comment, ku nuna mana irin ƙaunar da kuka ji, ku nuna mana, dan Allah muna so ku nuna mana irin farin cikin da kuka ji a ƙarƙashin wannan bidiyo a sashin mu na comment akan zuwan Abdurrahman Tchiani da kuma wa'innan hotunoni da muke haska muku. Wayyo Allah, wato ni ba ma san yadda daɗi zai kashe ni saboda irin farin ciki, domin 'yan Zandar sun matuƙar burge mu. Wannan tasha ta mai suna Gido 24 TV, 'yan Zandar muna miƙo muku jinjina. Ɗaukacin al'ummar Nijar muna taya ku murna da samun gwarzo kuma adalin shugaba. Ku ji irin kalaman da yake faɗa. Wato fa saboda ya bi hanyar, ya ga hanyar ba kyau a matsayinsa na shugaban ƙasa. Wallahi da fa shugaban ƙasa 'yan siyasa ne ba zai magana ba. Da shugaba ne a tsarin dimokuraɗiyya ba zai magana ba. Amma saboda shugaba ne wanda ya zo don gyaran ƙasa, dama asalin musabbabin abin da ya fitar da shi rangadi kenan, domin ya ga hanyoyi, ya ji wani irin hali al'ummarsa ke ciki. Kuna fa jifa a daidai lokacin da ya zo zai gaisa da Ali Lamine Zeine a matsayinsa fa na shugaban ƙasa, amma fa haƙuri yake ba su. Ku yi haƙuri, mun sa ku jira, mun kai ku magariba. Amma malam, kai tun da kake wani shugaban ƙasa ne ka taɓa jiya irin wannan farcin? Tun da kake a duniya wani shugaban ƙasa ne ka ji yana ba wa wanda suke ƙasa da shi haƙuri? Kai ka taɓa ji shugaban ƙasa ya ba mutane haƙuri? Saboda wai fa su yi haƙuri, ya saka su jira saboda hanyar babu kyau, ya sa sun kai magariba saboda hanyar babu kyau. Ku ji fa wannan kalmar, saboda hanyar babu kyau. Shugaban ƙasa ne yake faɗa wa al'ummarsa ku yi haƙuri saboda hanyar babu kyau. A naku tunanin idan ɗan siyasa ne zai faɗa haka ne? A matsayinsa na shugaban ƙasa ba zai ci hanya babu kyau ba, saboda idan ya faɗa za yi amfani da wannan kalmar a kushe shi ko kuma zage mulkinsa. To amma saboda shi ma gyara ya fito yi, ya fito ne ya ga hanyar, ya gane wa idansa, saboda tun lokacin da ya samu zama shugaban ƙasa bai bi wannan hanyar ba, amma sai ya bi kuma ya gane wa idansa. Shi yasa yake ba su haƙuri akan cewa su yi haƙuri, wato hanyar ce babu kyau. Ya kai su zuwa magariba, yana ba wasu firayim minista da wasu sarki wanda duk a ƙarƙashinsa suke, wanda a yanzu in ya ga dama duk zai tsige su, amma yake girmama su. An fi son shugaba ya dinga girmama sarki, duk da sarki yana ƙarƙashin shugaba, amma sarki shine uban ƙasa. Shi sa Abdurrahman Tchiani, kai wallahi na ma rasa ta ya zan in kwatanta muku ya Abdurrahman Tchiani yake. Na rasa ya zan muku jawabi waye Abdurrahman Tchiani. Allahu akbar. Tabbas shugaba adali a fuskarsa da kalamansa ake ganewa. Iya wa'innan ziyarorin da ya kai, mun san cewa Abdurrahman Tchiani ya firgita makiya, ya tashi hankalin kan makiya. Mun san makiya sun tsorata, makiya sun san ba za su iya ba. Ina masu magana, ina masu soki burutsu, ina masu cewa Abdurrahman Tchiani babu inda zai iya zuwa, matsoraci ne, tun da ya juya mulki ya tare a cikin gida a fadar shugaban ƙasa ya zama tamkar mace. Yanzu nan kakanku ne ya fito ko kuma babanku ne ya fito yana wannan yawon, yana zagayawa. Sannan a mota ma fa yake kai ziyara, ba fa jirgin sama yake ba, a motoci yake bi. A mota ƙarshe ma kenan, ƙarshen a nuna muku jarumi ne shi, a motoci fa yake kai wannan ziyarorin. Ko kun ga jirgi yake ɗaukansa. Amma idan lokacin mulkin 'yan siyasa ne, a here su hau jirgi su sauka airport a zuwa tare su. Me yasa Abdurrahman Tchiani daga garin da yake, me yasa Abdurrahman Tchiani daga Agadez bai hau jirgi ya sauka a Zindar ba? Ko lissafin ku Zindar babu gurin saukan jiragen sama ne? Ko kuma lissafin ku Abdurrahman Tchiani ba zai iya hawa ko helicopter ba ne ko mai sauka angulin? Sannan duk ƙauyukan nan da yake zuwa, me yasa ba zai helicopter ba? Helicopter ai tana iya sauka ko ina. Balantana ku ce ƙauyuka babu gurin saukan jiragen sama. To akwai helicopter, zai iya hawa ya sauka a zo nan a tarbe shi, ringa zuwa yana kai ziyara. To amma me? Saboda ya san cewa yana da al'umma a ƙauyuka da ƙauyen ƙauyo da birane, shi yasa yake kai ziyarorin nan a cikin mota domin ya gana, sannan kuma ya gane wa idansa abubuwan da suke wakana a cikin ƙasarsa.
So fa yake ya zama ba jiyau ba, so yake ya zama ganau kuma jiyau. Ba wai da kawo masa rahoto ba, a'a da gaske ne ba da gaske ba ne, a'a shi fa so yake ya gani kuma ya ji kuma ya tabbatar. Shi yasa ya fito wannan rangadin da kansa, yake rangadi, yake shawagi, yake zagaye ko ina. Nan fa kuna gani Prime Minister ne yadda ya zo tarban Abdurrahman Tiani da kansa. Shi yasa muka ce fa wallahi in Zandar sun cire tuta fa, wallahi ƙaunar da aka nuna Abdurrahman Tiani a Zandar ba, wallahi sun yi matuƙar cire tuta, banda dabbobi da suka tana da za su yanka. Yau fa za sha daɗi a Zandar. Wayo Allah, ina ma ina kusa. Ah, gaskiya 'yan Zandar duniya ne fa, gaskiya 'yan Zandar ko wallahi da na iya Faransanci da na bubbugo muku, da na muku kirari da Faransanci, to amma ina. Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai Allah ya ci gaba da ƙara ɗaukaka Nijar, Allah ya ci gaba da bawa shugaban ƙasar Nijar wato Brigadier Janar Abdurrahman Tiani kariya, Allah ya ci gaba da ɗaura shi akan maƙiyansa, sannan ku kuma masoyansa Allah ya ci gaba da ƙara muku ƙwarin gwiwa, Allah ya ci gaba da ƙara muku ƙwarin gwiwa. Sannan muna roƙo da Allah ku ci gaba da taya Abdurrahman Tiani da gwamnatin CNSP da addu'o'i, domin tabbas Abdurrahman Tiani ya zo ne fa don ceton ƙasa. Tabbas IES, Nijar da Mali da Burkina Faso, wa'innan sojawan da suka ƙwace iko, ba sun ƙwace iko ba ne kawai don su ciyar da kansu kuma su wadatar da iyalansu, cika aljihunsu da kuɗaɗe, a'a. Saboda fa Abdurrahman Tiani yanzu haka ya ɗiba tsawon shekara 2 kenan kan ƙaragar mulkin Nijar har da 'yan watanni. A naku tunanin idan ya zo ne domin ya wata, ai yanzu haka ya tara abin da zai ya tara. Sannan da yanzu kuna jinsa shine can, shine Faransa, shine Rasha, shine ina, shine Dubai, shine ina, ya tafi yawon shaƙatawa ko kuma a'a an tafi duba lafiyarsa. Tunda Abdurrahman Tiani ya karagar mulki, kun ji ya bar ƙasar nan da niyan ya tafi duba lafiyarsa, iyakansa Afirka. Tunda Abdurrahman Tiani ya samu nasarar ɗanewa kan karagar shugabancin ƙasa, bai taɓa barin Afirka ba. Balatana a bayyana wai ko a'a ya je a duba lafiyarsa, ko a'a ya je a yi kaza, ko a'a ya je a yi kaza. Saboda fa shugaba ne wanda dama ya zo ne domin gyaran ƙasa, shugaba ne wanda dama ya zo ne domin a daidaita ƙasa, shugaba ne wanda dama ya zo ne domin al'ummar Nijar, shugaba ne wanda dama ya zo ne domin a gyara ƙasar Nijar, shugaba ne wanda dama ya hau ƙaragar mulki ne domin tabbatar da jin daɗi da kuma walwalan 'yan Nijar. To ku ba dole ma wasu su ce ba sa son shi ba? Ai duk wanda ya ce baya ƙauna Abdurrahman Tiani, bari mu ba ku shawara. Duk wanda ya ce baya ƙauna Abdurrahman Tiani, to wallahi ku ne baya ƙauna, ba Tiani ba ne baya ƙauna, 'yan Nijar ne baya ƙauna. Duk wanda ya ce baya son Abdurrahman Tiani, to da 'yan Nijar yake, 'yan Nijar ne baya so. Saboda lissafin sa Abdurrahman Tiani zai gyara Nijar, zai gyara ƙasa, 'yan ƙasa za su ji daɗi. To shi kuma baya son hakan, shi yasa suka nuna Abdurrahman Tiani ne baya so. A halin ƙarya suke, su gaya mana menene dalilin da yasa suka ce baya son Abdurrahman Tiani. Dan Allah duk wanda ya ce baya son Tiani kuma ya tambaya me dalilin da yasa baya son shi.